Yasa ga waɗansu ana tashan boko, an yi shekara tun tana yi shekara 15 ana neman auren ta, ana cewa boko take, sai ta yi bak. Ka san Nijeriya shi dai ya ce ta yi bak. Allah tsina bak kwa. Eh, in dai zai hana ka ya ka aure, Allah tsine mishi albarka. A nan sai ce duk wanda yake da ɗiya ta wuce shekara 12, in bai aurar da ita ba, duk abin da ta sabo. Sallallahu alaihi wasallam ya cewa mata, idza atakum man taraduna khulquhu wa dinuhu, a lokacin da ya zo muku wa neman aure, shi wanda kuka yarda da addinin shi, kin tabbata yana sallah lokaci guda biyar, kun ba dan Shi'a ba ne masu zagin sabon manzon Allah, ba dan hakika ba ne mai cewa komai Allah, shehu ma Allah ne, ko ba haka ba? Kika tabbata da ahli sunna ne gangariya, kin yarda da addinin shi, kuma ki same shi halo yana ɗabi'a mai kyau. Dan wani ki same shi da addini, amma in shi ya ɓaci, la ilaha illallah, ba za ka gane shi ba. Zai ajiye aswakin da ɗagaggen wandan da gemun yayi mutsara saboda bai da tarbiyya, shi ma ne ba auren shi. Sai wanda aka gane addini, an gane kuma ɗabi'un shi masu kyau ne, shi ne annabi ce to ku aure shi wannan, ku yi da shi, ku wuri da shi, kar ku bari ya kubce. Dan kun bari ya kubce muku mai addini, kuna jira sai darakta ya zo ko alhaji wane ko DJ wane, to za ku zama to barna a ban kasa da kuma fitina. Haka annabi ce, idza atakum man tardawna khulquhu wa dinuhu fazawwajuhu. Da kun gane ya zo muku da ga ɗabi'ar shi mai kyau ce, addinin shi mai kyau da ku aure shi. Illa tafa'aluhu, idan ba ku yi haka ba ya ku mata, to ta kun fitina fil ardi, za ku zama to a ban kasa fitina wa fasadin kabir, da kuma wata barna babba. Shi yasa ga waɗansu ana tashan boko, an yi shekara tun tana yi shekara 15 ana neman auren ta, ana cewa boko take, sai ta yi bak. Ka san Nijeriya shi dai ya ce ta yi bak. Allah tsina bak kwa. Eh, in dai zai hana ka ya ka aure, Allah tsine mishi albarka. A nan sai ce duk wanda yake da ɗiya ta wuce shekara 12, in bai aurar da ita ba, duk abin da ta sabo, fa alaiha wa alaihi, bala'in a kanta a kan shi. In ta shekara 12 kawai ka mata aure, ba ruwanka da wani baktumi. Mahaifiyarka ta yi bak ta aihe ka, kuma ya tare ne ka zama mutumin kirki. Amma wani mutum ya ce ɗaya sai ta yi bak, ha wallahi karatu take ba ma so karatun ta lalace. To kawai Allah bayani, wallahi Allah tun wanda ya suke kiwa ɗaya shi aure saboda ba ta da wai karatu take, wallahi zai wa Allah bayani. Allah ba zai tambaye ka dangane da karatunta ba, amma zai tambaye ka dangane me yasa baka aurar da ita ba. Auren fa addini ne, ka aurar da ɗaya ka wajibi ne kuma addini ne. Ana shiga aljanna shi ko ba shiga? Maza Allah ce duk wanda ya rami 'ya'ya mata guda biyu, ya tarbiyantar da su, ya ilmantar da su, ya musu aure, ne za su zama mishi sutura daga shiga wuta. An ce in ɗiyarka ta yi bak guda biyu ko uku, za ka kasa shiga wuta, za su kai ka aljanna. Amma idan ka aure da 'ya'yanka bayan ka tarbiyya da ilimi guda biyu ko uku, za su shigar da kai gidan aljanna, in ji Annabi Muhammad Rasulullah, kuma za su kare ka daga shiga wuta. Dan me zaka ce bak? Ina ruwanka da bak? In mutane ta je ba bak, in ta so ta zama to ita ce da gwal ba, ko ba haka ba? Eh mana, don haka haƙƙinka shi ne ka aure da ita. Duk wanda yake da ɗiya mace, idan ya tarbiyyar da ita, ya ba ta ilimi, ya aure da ita, ya da sakamakon da zai samu a wajen Allah. Amma ba a ce ba dan ka ba ta ilimin boko, ta yi bak ko ta yi doctora ko ta zama professor, kana da wani abu a wajen Allah ko kana da akwai hadisin? Babu. In ka da ban dan ta sami duniya ne, sai ta ga bakin ta mutu, kuma ka je Allah ya tambaye ka an nemi auren ta ka hana. Sai ta yi doctora ba ta samu aiki ba ta mutu, kai ta rayu ba, a wani me za ta maka? Kana tunanin zai ka yi ta ban ta samu salar ta riƙa ci da ka kai tunanin ka kenan. Ai wannan asara ne. Har kan yi tunanin diyarka ce za ta samu matsayin za ta ci da ka. Idan kana tunanin ai ba don komi ba saboda kai ka wuce sha wahala, la ilaha illallah, ka shiga uku kuwa. Wa ka ayyin min dabatin la tahmil rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum.
وكأي دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم.
Ubangiji ta ce da yawa daga cikin halittun da ke tafiya a ban kasa ba sa iya ɗaukawa kansu nauyin arzikin kansu da kansu. Allah ne yake arzata su da ku. Ma min dabbatin fil ardi illa bi
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
ya'lamu Ubangiji ta ce babu.